Barna kaji masoyan asali mai so mutum ya so ƴaƴan shi.
Gaskiya ne. Wai an ce, wai ma da ya zo.
Ba a ja ka gaba ba.
Saurara. Sarki, wai minti nawa? Minti nawa wai? Ya ce minti, a minti 5 ya ce. Ya ce minti 5 a hankali. Garkuwa ya ce ga kiɗa wa kula da
Magana, wani uban nan kaɗan ban na taka. Na da ta samu lokacin kallo, mani shagon garkuwa ce da safe yau ya ji ciwo a hannu. Dan ban da ya da safe ya ce hannunsa ya ɗau. To, a yi haƙuri. Ta ga sarki ya taka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sarki mai tuta uku. Wallahi ni gidan gwamna. Wallahi ɗaya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wa sallam. Duba ba kai sarki kana bugu kana fasawa. Lura ubanka sarki kana bugu kana wasu wahala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ta wada kuka. La ilaha illallah. Ta wata yi shiru. Ga dabban na taka tsakanin garkuwar Cindo da wata ɗan banza. Ga gaban na.
An da ji babu ba karbu.
Dan gaba gaba lafiya lau.
Allah da shi ba. Ni me na tafi kallo. Ya kace an jefe ni.
Mani shagon garkuwa ka ɗaure hannunka, Ramadan ka ɗaure hannunka. Eh, ai ba a ganewa. Shine za mu ga yadda za a yi.
Ka yawan shawara nan ya yawa ba.
Ga damban nan tsakanin bahagon 'yan sanda da shi da bokan Sama'ila, kuma mu ce bokan Sani Lauya. Wura uba ga fitila nan an sa sai yadda ta yi wuce. Ta, ga bahagon 'yan sanda nan yana dibin bokan ɗan Sama'ila, shi ma boka na dibin sa, eh? To jama'a ana adam Mustapha. Me yake faruwa ne? Mustapha ɗan Shago, Mustapha ɗan Aminu. Muna neman Musa mai roƙo. A'a, bari mu duba dai. Muna neman Musa mai roƙo. To ga dambe na tsakanin bahagon 'yan sanda. Ah! Ah! Wallahi bahagon 'yan sanda ya kai wani duka amma boka ya cinye. Ga damben nan. Dambe ne. Ah! Wallahi mugun damba ake. Bokan ɗan Sama'ila na kai hari, shi ma bahagon 'yan sanda na kai hari. Wannan dambe ne na gursun da gursun. Kowa na dibin kowa tsakanin bahagon 'yan sanda da shi da bokan ɗan Sama'ila. Dambe ne wanda ina ga ba a taɓa yi ba ma sai yau. To jama'a ana adam Mustapha ɗan Shago. Kowa ya san irin yadda Mustapha ɗan Shago ya yi ƙoƙari a wannan gida ya yi dambe.
Wai yau ina Musa mai roƙo?
Wallahi ai Musa yana da renin wayo. Ya daɗe da dawowa, kawai ya tafiya sa ya tashi uzuri. Bai ga dama ba ya shigo. To don haka gurgu na? Ga gurgu, gurgu. Ba ka da ƙarfi. To amma kana da ƙarfin karɓar kuɗi ko? Amma ɗauki Mustapha ɗan Shago. Wallahi za a yi barna! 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 Rike sa alƙalin.
Kai, yanzu minti nawa? Alƙalin wasa, kana duba agogo? Don haka manca sani murna a da kai har da kai da sani ba. Wallahi babu yan sanda ya doka, ya doka, abin bai yi ba. Mustapha dan Shago, ta shi ne sani murna, ku tashi ku kewaya da shi tun daga nan ku zo har can, mai biyar mai goma, a taimaka a ba Mustapha dan Shago ya har hada ya shiga daga ciki. A'a, ba ruwanka da dabba, tafi cikin yan kallo kawai.
Nura sakatare.
Na'am.
Ka ji na ce ciya maka zan yi na kai haka. Ka tsorata ne?
A'a, ba da Allah, ai dai. Yana can. To, ai wa aje a sha ruwa a dawo. To Mustapha dan Shago, a gaida yan kallo. Tashi tsaye. Ka gaida gabas. To ga dabban nan an dawo turmi na biyu tsakanin bokan ɗan Sama'ila da shi da bahagon 'yan sanda. Bayan haka akwai sako wanda kusan ya saba zuwa duk sati, wanda Alhaji Baban Gida Katukan Babalwa yake aikowa. To wannan satin ma jirgin ya sauka saboda ga kaya ƙasa. Eh, wallahi ga kaya nan a dunkule, akwai kuɗi ƙasa. To ana zagayawa da mai ajo Mustapha ɗan Shago. Mata ina kuka yi ne? Haka ake yi wa fa tukunna, sai a haka sai a dire. Eh, arewa za ku shigo daga haka, ku yi haka, ku kama ta kudu, sai ku dire can. Wallahi ba ya sanda yana ta shi da wai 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 dankali. To ba yan sanda, waki hula ya kai ka dare, waki hula zai kai ka dare. Wallahi tallahi dan ban ya zama ana ta kiki kaka. Bokan ɗan Sama'ila ya gagar haɗewa gurin bagon 'yan sanda.